Fassara mafarkin Suratul Luqman, wato sura ta 31 a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi, malamai masana mafarki suka ce idan har mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratul Luqman, ko ana karanta masa, ko kuma misali ya buɗe ta a cikin Alƙur'ani, su malamai suka ce ita wannan mafarki na wannan sura ta Suratul Luqman, malamai suka ce mafarki ne wadda yake nuni da a shi mai mafarki idan har ya yi mafarkin yana karanta ta, to zai samu a damar jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin surar yana ce mana: "Walaƙad ataina Luqmana al-hikmata an yashkuru lillah." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana haƙiƙa ya ba wa Luqmanu hikima, ya kamata Luqmanu ya zama ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce wanda ya yi godiya, sakamakon godiya na abin alheri da Allah ya yi masa zai dawo gare shi ne. Don haka malamai suka ce wannan sura idan mutum ya yi mafarkinta, ana so ya dinga waiwayawa yana kallon ni'imomin da Allah ya yi masa da alkhairai da Allah ya yi masa, ya dinga godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan malamai suka ce abu na gaba da wannan sura take ƙara ba da bayaninsa, in mutum ya yi mafarkinta, mafarki ne da yake nuna zai samu kyakkyawan tauhidi da ɗayanta Allah subhanahu wa ta'ala, da yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma fahimtar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a mafarkin Suratul Luqman mafarki ne wanda yake nuna a mutum ya zama ya dage wajen biyayya ga iyayensa, domin biyayya ga iyaye a kowane lokaci idan mutum yana yin ta, babu abin da take zuwa masa da shi sai alkhairi, sai nasara, sai ci gaban rayuwa. Don haka wannan mafarki yana nuni zuwa ga idan mutum ya yi mafarkin Suratul Luqman, ana so ya zama ya dage da yin biyayya ga iyaye, saboda a cikin surar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa wasainal insana bi walidayhi husna." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi wa mutum wasiya da ya bi iyayensa. To wannan shine. Abu na gaba shine malamai suka ce abin da ake buƙata na biyu, mutum ya zama ya dage da yin sallah a kan lokaci, saboda idan mutum ya dage da yin sallah a kan lokaci, wani abu ne da zai ba shi nasara, zai ba shi ci gaba a cikin rayuwarsa, wadda shi ma dai wannan yana cikin wasiyar da Luqmanul Hakim ya yi wa ɗansa a cikin wannan sura, cewa ɗan ya dage da yin sallah akan kowane lokaci. Sannan abu na gaba, idan mutum ya yi mafarkin Suratul Luqman, mafarki ne wanda yake nuni da mutum ya zama mai haƙuri a kowane lokaci, duk abin da aka yi masa mai daɗi ko marar daɗi, to ya zama yana haƙuri, domin sai da haƙuri ne za a cimma nasara da dukkan buri na rayuwa. Don haka wannan sura ta ƙunshe shi. Sannan sura ne wanda idan mutum ya yi mafarkinta tana nuni da mutum ya zama mai ƙasƙantar da kai, wanda za mu ji cikin abin da Luqmanu yake gaya wa ɗansa wala tusairu kaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. So wannan ana buƙata mutum ya zama mai yawan ƙasƙantar da kai, wadda wannan kuma ƙasƙantar da kai alamu ne na mutanen kirki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah." Duk wanda yake kankan da kai ga Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai ɗaukaka lamarinsa. Don haka mafarki ne mai alkhairi. Sannan malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratul Luqman, mafarki ne wanda yake albishir da cewa mai mafarkin za ka samu a misali idan har mai mafarkin yana da buƙatar hikima ne a cikin rayuwarsa, ko aikin da yake ko sana'ar da take yi da yake yi sana'a ce da take nuni da hikima, in mace ne ma in sana'ar da take yi tana buƙatar hikima, to wannan mafarki yana nuni da za a samu hikima a rayuwa a wajen yanke hukunci ko yin ayyuka wadda ake da buƙatar aiwatarwa. Don haka idan mutum ya yi mafarkin Suratul Luqman, ana so mutum ya zama mai yawan tunani da lissafawa lokacin da zai yanke hukunci ko akan menene ma, domin mafarki ne wanda yake nuna Mai mafarkin zai samu wata hikima wajen yanke hukunce-hukunce da wasu tsare-tsare da rayuwarsa. Sannan malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin karanta Suratul Luqman ko yana saurara ana karantawa, mafarkin yana zama tunatarwa ne cewa mutum ya zama yana kusantar Allah Subhanahu wa Ta'ala ta hanyar dagewa da yin ibadu irin wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so. Sannan na gaba malamai suka ce ana iya maka nasiha da ka kyautata wa iyayenka, ma'ana dai wannan biyayya ga iyaye da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni, ya ce ya yi wasiya ga ɗan adam da shi, to ana buƙatar mutum ya zama yana ƙoƙari domin biyayya ga iyaye tana zama dalilin nasara a mafi yawan lokaci. Sannan malamai suka ce idan mutum mai mafarkin yana fama yana cikin wata matsala ko damuwar rayuwa ko matsala ko kunci, misali wani abu ya zo ya tsaya mar a rai ya rasa yadda zai yi, sai mafarkin yana karanta Suratul Luqman, to malamai suka ce mafarki ne wadda yake nuni da tunatarwa ne da mai mafarkin ya yi haƙuri ya dogara ga Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai fidda shi daga cikin wannan damuwa ko matsala da yake fama da ita a kowane lokaci. Sannan malamai suka ce surar tana kuma gargaɗi a game da misali mutum ya zama mai biyayya, mai kwantar da kai a kowane lokaci, kar ya zama mutum ne mai ɗaɗɗaga kai, mai jin kai ko mai nuna shi ya kai wani abu, wannan zai zama sanadiyar samun matsalarsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Kada ku manta kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.